Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Sai bane a gurguje ne bayanin. Zan yi shi ne saboda isharat da ankarawa ko kuma rushe wasu fahimtar da mutane dangane da wasu abubuwa da har yanzu wasu ba su gama fahimta ba. Amma alhamdulillah, wasu sun fahimci abin da ake so, sai dai wasu ne har yanzu sai a hankali. Kamar yadda kuka ga title a sama, shine taken abin da wasu 'yan hakika suka yi ma wata mata, wanda shine bayanin da zan yi don ciki da kuma wasu bayanai. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, duk wanda ya je shiga Daily Trust, ka je kai tsaye yanzu Daily Trust ka duba, za ka yi karo da wani bayani da wasu su uku suka yi ma wata mata ciki, wasu 'yan hakikan Tijjaniya. Duk da kasancewan suna kore 'yan hakika a cikin Tijjaniya, amma aƙidarsu da littafansu bai kore su daga cikin wato ainihin Tijjaniya ba. Amma a baki 'yan Tijjaniya suna kore 'yan hakika daga tafiyarsu, amma a aƙida da littafansu ba su kore su ba. Abin da ya faru da wannan mata, duk wanda ya je karanta Daily Trust, in dai kana da waya yanzu a hannunka, kai ƙoƙari mun gama karatun nan, kar ka ji ka ce daga bakina ne. Idan mun gama karatun nan, ka je ka bincika Daily Trust, ka buga ka ga bayanin da suka sake mai taken "How Katsina Married Woman Was Impregnated by Men Who Lured Her into a Sect." I told them, yadda labarin ya zo, "I told them that I want to join the sect, and they said one of the conditions for joining the sect involves them having." Wanda shine bayanin da suka sake a Daily Trust, wanda za ku iya ganin su, na gani za ku iya ganin hotonsu. Ga shi na ga a Daily Trust, za ku ga hotonsu su huɗu, hotonsu su huɗu. Duk wanda ya je duba Daily Trust, na ga ko wannan hasken ba zai bari a gani ba, barin gwada kashe hasken mu gani, kila ya bari ku gani. Yawwa, to kun ga hotonsu su uku, kai su uku. Za ku iya ganin hotonsu su uku, wanda su ne ake suspecting da yi ma ita wannan mata ciki. Suka yi mata ciki da cewa shine sharaɗin shiga aƙidar su uku. Mijinta ya tafi neman kuɗi Lagos, wanda cikakken labarin abin da aka kawo kenan banda Daily Trust. Ina ga jaridar, akwai wata jarida ita ma da ta bugo cewa wa'annan 'yan Tijjaniya ne, 'yan hakikan Tijjaniya, suka ce dole sai ta cika wancan sharaɗin, sai ta cika wancan sharaɗin. Bari mu to abin da ya faru, mijinta ya tafi ya batta, ya tafi Lagos neman kuɗi, wanda ga cikakken labarin. Ina ga cikakken labarin shine na farkon su, wato shi mijinta shine ina ga Isiyaku, ya dawo daga Lagos sai tanda Isiyaku had returned from Lagos after spending a year to find his wife with a 4-month old baby. Ya zo ya tadda bayan ya tafi can neman kuɗi can Lagos, sai dawo ya tadda matarsa da yarinya 'yar shekara a 'yar wata 4, 'yar wata 4, yarinya 'yar wata 4. He had entrusted his wife, kuma ya ba da aminci ga matansa Zainab Ahmad, with her parents at unguwar Dantella village. A can abin ya faru. Tandama, Danja Local Government Area of Katsina. Gashi nan, it was later discovered that three members of Hakika Islamic sect from the same village brainwashed and impregnated her.
Sun yi brainwashing nata, ma'ana sun brushing ɗin kwakwalwanta, sun yaudare ta har ta karɓi abin da su suke wato ainihin buƙata, har suka yi mata ciki, ta samu cikin, ta haifi yarinya har 'yan wata 4. When police interrogate her, yayin da police suka titsiye ta, Zainab confessed that she had indicated interest to join the sect, and her assaulters told her that part of the initiation process involves sexual intercourse, to which they consent. Wanda gashi nan duka bayanan ne. Zainab said, "I told them that I want to join the sect." Tana so ta shiga hakikan Tijjaniya. And they said one of the conditions for joining the sect involves them having carnal knowledge of me. I agree, and the three of them did, and then initiated me into the sect. Har sai da duka suka sadu da ita ta samu wannan ciki, sannan suka jefa ta a cikin hakikarsu. To kun ga abin da ya faru da wayannan, wanda yanzu da a ce ɗan Izala ne wannan abin ya faru da shi, to ba za duniya ba za ta yi shiru ba, duniya ba za ta yi shiru ba, za a ci gaba da yadawa. To amma da yake 'yan Tijjaniya ne su, da yake a su ne dama idan gari, kuma su ne masu surutu, to wannan shi ake kira da Hausa uwar gulma ta yi cikin shege. To saboda haka jama'a, wannan abin da mutanen nan suka yi, shin abu ne wanda yake wajen Tijjaniya ko abu ne wanda yake cikin Tijjaniya? Abu ne wanda yake cikin Tijjaniya shine amsa. Me yasa abu ne wanda yake na ce abu ne wanda yake cikin Tijjaniya? Shine a ɗariƙar Tijjaniya an aminta maka, an amince maka cewa duk abin da za ka yi, in dai kana son Shehu, domin akwai inda suka kawo cewa duk wanda ya ga Tijjani ranar Juma'a to zai shiga aljanna babu hisabi. Sannan akwai wurdodin da suke ba mu mabiyansu cewa idan sun yi shi, duk mutum abin da mutum ya yi na zunubi babu matsala. Sannan akwai abin da suke lazimta mutane istighfari, wanda akwai akhta, kusakurai dangane da yadda su suka fahimci istighfari da yadda asalin yadda istighfari yake addini. Yanzu kaga kamar za su gaya maka cewa su ɗariƙa sai istighfari, ba abin da yake a cikin ɗariƙa sai salatin Annabi da istighfari. To wannan fa istighfari yadda suke fahimta ta ba yadda dukkan musulmi suke fahimta ko kuma ba yadda sunnar Annabi ta fahimce ta ba ne. Me yasa na faɗa haka? Abin da yasa na faɗa haka shine, kaga istighfari ka'idanta idan kana yi shine ya zama na farko ka bar laifin, sannan istighfari ya biyo baya. Amma idan kana kan yin laifi, istighfari baya amfani, domin sai ka bar laifin kake neman gafaran Allah. Su ko yadda suka fahimci istighfari shine ko me kai, in kai istighfari za a gafarta maka. Kawai shi yasa za su ce maka ka je kai ta istighfari ko me kai, idan har suna girmama ka, suna kuma ɗaga maka kafa muddan kana son shehunsu. Kuma duk abin da kai za su iya rufe ido, saboda kasancewa suna da yaƙini a wancan babin cewa duk mai son Tijjani za a kai shi aljanna bila hisabin, babu hisabi. Saboda haka irin wa'innan matsaloli a baya akwai su, tunda a cikin aƙidar su akwai cire gashin minkiri. Kowa ya sani a ƙasar nan an yi wannan. Don haka abin da wa'innan su suka yi ba baƙon abu ne a Tijjaniya. Sannan bai zama aƙida ce ta yin hakika kaɗai ba, a'a, aƙida ce ta Tijjaniya, shine ka yi duk abin da ka ga dama. Kwanan nan akwai wacce ta fito ta irin wannan maganan cewa wai za a kai mace wajen shehi. A nan shafin Sarki Zaki aka saka wannan bidiyon, wanda duk mun sharhi a baya, wanda take cewa me yasa wasu 'yan Tijjaniya suke yin haka. Za a kai mace gaban shehi ya je ya sa mata albarka, matan aure ne, sai ya zo a ce ga nono na hadiyya, ta taɓa nono na hadiyya. Wata ta je a kwanta da ita ga shehi hadiyya, ita an zo a mata haka ta ce a'a. To kaga it means wannan abin da ake yi, wasu suna rejecting nashi ne, kasancewan idan abin ya tafi a haka zai rushe ɗariƙar baki ɗaya. Amma ko shakka babu hakan, yin hakan a cikin tafiyar ba komai ba ne. To saboda haka jama'a, wannan bidiyon da wannan ƙadiyyar da ya faru, ƙadiyya ce wato wacce duk abin da zai zama ba zai zama baƙo ba, abu ne wanda an saba da shi a cikin harkar Tijjaniya.
Abin mamaki a ce mutane har uku su yi ma wata ciki har ta haihu da sunan shigar da ita ɗariƙa, wanda wannan ba bakon abu ne. Sannan abu na biyu da nake so in magana akai shine, za a ga ko da yaushe za ga 'yan ɗariƙa suna ƙoƙarin hadafinsu shine su attacking ɗin malamanmu, shine su yi wato ainihin accusing ɗin malamanmu da attacking nasu da wasu abubuwa ko kuma wasu sharrance-sharrance, domin tunaninsu wannan sharrance-sharrancen shi zai rufe sunnar da muke kai. To abin da nake so ku fahimta shine, mu taɓa malamanmu ko rushe wani malami bai rushe aƙidarmu, sai in har za ka hau doron kan Kur'ani da sunna ka rushe shi, to kana rushe Kur'ani da sunna, to ka rushe aƙidanmu. Ku kuma kuna tsoro mu, sai sa za ga zai wahala ka taɓa malaminmu mu damu irin damuwar da in ka taɓa sunnan manzo Allah. Sannan shi kanshi malamin namu rabuwa da sunnan annabi ya samu daraja, ba sunna ce ta rabu da shi ba ya samu daraja, bari idan an rushe shi an rushe sunna. Amma ku tabbas duk wanda aka taba a cikin shehunan ku kuma aka rushe shi, an rushe ɗariƙa. Shi yasa dalilin da yasa 'yan ɗariƙa ba sa karɓan gyara ga kan malamansu, saboda idan sun karɓi gyara akan abin da ya shafi malamansu, to an rushe ɗariƙa baki ɗaya, an rushe ta. Saboda yanzu misali kamar Tijjani, Sheikh Ahmadu Tijjani, ba sa yadda duk wani kuskure idan an yi ko an nuna abin da ya sa a mai kitabu wa sunna su karɓi wannan gyaran. Me dalili? Dalilin da ya sa ba sa karɓar wannan gyaran shine idan sun karɓi wannan gyaran, a ce Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi kuskure ko Sheikh Ibrahim Inyas ya yi kuskure, mun karɓa, to kusakuran suna da yawa, za a buɗe su da yawa. To idan ko aka buɗe su da yawa, to abin da zai biyo baya shine za a rushe ɗariƙa, saboda su abin da suke riƙe ɗariƙa ce. Mu kuma ba mu riƙe ɗariƙar wani ba, ba mu riƙe ƙungiyar wani ba, ta yadda wai in ka rushe ta wai ka rushe mu. A'a, mu in kana so ka rushe tafiyar, sai dai ka hau doron kan kitabu wa sunna ka rushe, to kana rushe ta ka rushe mu. Amma dan ka ɗauko Albani, kamar da ga su je su zaƙulo Ibn Taymiyya, a zaƙulo Albani, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. To yau ko yau ka rushe Albani gaba ɗaya, ka ce Albani ka rushe aƙidarsa kuma ya rusu, sunnan annabi ba ta rushe ba, saboda ba shi kaɗai ba ne, shi ma kan shi hidima yake ma sunnar, ba wai shi ne sunnar ba. Amma ku Ahmadu Tijjani shi ne Tijjaniya, da an rushe shi an rushe Tijjaniya. Mu kuma ƙarya ne ka rushe Ibn Taymiyya ka ce an rushe aqidan mu. Ƙarya ne ka rushe Abala Sheikh Abdul Wahhab ka ce an rushe aqidan mu. Ƙarya ne ka rushe Albani ka ce an rushe aqidan mu, ko Ibn Al-Qayyim ka ce an rushe aqidan mu. Amma wallahi ana taɓa Tijjani, ana hawa doron kansa aka rushe shi, wallahi a rushe ɗariƙa. Shi yasa za a ga kowane irin mutum, kowace irin firak tana referring zuwa ga wani ne, illa iyaka sunna ce take referring zuwa ga manzon Allah. Wannan ya isa ka gane tsantsan gaskiyar da Ahlus sunna suke kai. Me yasa? In ka ce Tijjaniya, Tijjaniya tana referring zuwa ga Tijjani. Da an rushe Tijjani, an rushe ɗariƙar Tijjaniya. Ƙadiriya tana referring zuwa ga Abdulkadiri. Da an rushe shi, an rushe Ƙadiriya. Da Zaidiya, ga sunan da yawa. Duk wata ɗariƙa za ka samu yana referring ne, yana dangantuwa ne, yana tiƙewa ne zuwa ga wani mutum personally shi kadai. Sunnar annabi ne kadai take tiƙewa zuwa ga sunna, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Ibn al-Qayyim ya ce, kamar Ibn Taymiyyah ne faɗa, na ga yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tufli wa din bi kitabillati wa sunan allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu, tanju wa tarbahu, wa dhar ara ar-rijali wa qawlihim wa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Wannan shine. Kuma duk wani wanda yake ganin cewa ba haka ba ne, ɗariƙa tana referring zuwa Tijjaniya, tana tikiya zuwa ga Tijjani. Mu kuma ka gaya mana aƙidan mu da wa take tikiya. An ka ce Wahabiyya, wannan ko kuka sa mana. Mu ba mu ne muka ce 'yan Wahabiyya ba ne mu. Ku ne kuke cewa Wahabiyawa, dan mu ba mu ce 'yan Wahabiyya ba ne mu. Abdulwahab shi ma nafsar ta kansa yake yi ga sunna.
Kuma muna son Sheikh Abdul Wahab ne saboda alaƙarsa da sunnar Annabi. Ibn Taymiyyah ma shi ma saboda alaƙarsa da sunnar Annabi. Duk wani kowaye a cikin malamanmu da muke da su, alaƙan da muke da su akan soyayyarsu ko bin maganganunsu alaƙa ce da sunnar Manzon Allah. Duk wanda za ka kuma ba haka ba, za a ga mun kauce masa. Ko kuma ku faɗa cewa alaƙar ku da Tijjaniya alaƙa ce take da alaƙa da sunnar Annabi, sai da alaƙa dai da ɗariƙar da ya gina. Yasa suke tsoro ka taɓa wa'innan shehinnan, saboda da zaran ka taɓa, wala ka rushe ta. Mu ko ba wanda za ka taɓa. Don yau ka zo ka ce Malam Abubakar Gumi kaza ne, ka yi condemning ɗin Malam Abubakar Gumi, shiru za maka, sai me to, saboda baka taɓa mu ba.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.